Shi ke da su abin Allah ya tsara.
Hadisin Mu'az bin Jabal.
Eh, wani ya riga kuna. Na'am.
A yanayin juyar da kai wurin sallama.
Eh, yanayin juyar da kai wurin sallama. Eh, gaskiya ne. Ya juyar da kai yake kasancewa wurin sallama? Ana juyawa dama da hagu. Ana juyawa dama da hagu. Yadda ake juyawa: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, uku. Assalamu alaikum, huɗu. Kaga guda ko? Annabi yakan yi wannan a sallah ta dare a gida, can ba a rasa yakan yi sallama guda. Don haka in aka samu liman wataran ya sallama guda ba komai, yana so ya tuna mutane hadisi wa annabi yana sallama guda a sallar gida, to fa ni'ima. Amma bai dace ba a ce kullum mutum sallama guda yake yi kullum, to bai yi ba. Kaga in guda za ka yi sai ka ɗauki wanda ya yi ne, wanda ya yi, kar ka ɗauki wanda an kai. Mun gane abin sosai? Kuma ko da ɗin kai ɗaya ka sallah, ko da dama da kai ko hagu da kai ba kowa, kamar da a littattafanmu na fiqhu ake faɗi, a ko babu kowa zo da 'yan adam mala'iku na nan, kuma annabi haka yake ko shi ɗaya na yi yake dama da hagu. Mun gane abin sosai? A cewa in ana bin liman sallah a yi sallama uku, sai ka yi ta wajibi kai ka yi ta sallah, kamar da maliman sallama dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ijtihadi ne na fuqaha, babu nasi, annabi bai taɓa wani haka ba kuma bai taɓa yi ba, bai taɓa wani haka ba kuma bai taɓa yi ba. Don haka abin da ya inganta hadisai, ana yin sallama ne guda biyu, dama da hagu, ko a yi dama ɗai, can ba a rasa ba, ja'izun ya halatta ana yi. Mun gane? Ba a rawa da kai. Kaga mutum assalamu alaikum wa rahmatullah, biɗa, assalamu alaikum wa rahmatullah, biɗa. Ko su a mazhaban mutum malikiya da aka ce ana sallama uku, babu inda an ka ce a girgiza kai. Cewa dai an kai ka ɗebi dama, sallama ta wajibi, yanzu kai ka fita sallah. To na biyu liman ya muku sallama sai ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, ka maida mai. Sannan na uku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gane wannan girgiza kai da sallama biɗa ne, babu shi. Sannan wannan yawa mutum ya rasa ina da mai na hagu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, shi ma biɗa. Wannan shirme ne. Ka taɓa maki ga mutum aikin addini wa mutum bai iya riƙewa. Kawai dama ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan shi wajen nuna haɓa da ake cewa annabi ana ganin haɓa shi, wasu suna wuce wuri. Kaga in na yi haka yanzu don da bayan ana ganin nan ba ni da aka yi wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shi ma kuskure, an faifaye an wuce wuri. Ba a dibi mutum huska ce gaba da ce ba, a'a nan ɗinka ake son na bayan ka sahu ya gani. To da ka dibi dama daidai za a gani. Abinda ba so assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ka gani nan bai gani. Amma da kaya haka an gani, ba magana assalamu alaikum warahmatullah, assalamu wannan an wuce wuri, bidiya ta ya ba a yi. Mun gane abin sosai? Yawwa, Allah ya tabbata. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, yanzu an samu.